Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya, kashi na 13 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ba abin da nake sai tufka da warwara ni kaɗai a cikin zuciyata. Daga ƙarshe na bige da tunanin mama da Nahira, wanda ban san lokacin da hawaye suka shiga kwaranyowa daga cikin idanuwa ba. Bayan na gama hawayena na tsayar da su don kaina, sai na sake ɗago kaina da nufin sake kallon wannan isasshiyar matar. Sai dai wurin wayan ba kowa. Ban san lokacin ma da ta tashi ta tafiyar ta ba. Wasu sababbin hawaye ne suka sake zubo min. Raina ya hau wani irin ƙuna, kamar in tashi in yi tafiya ta. Ina nan na zuba wa sarauta Allah ido, sai ga wannan matar ta ɗazu ta sake dawowa. Ta kalle ni da sakin fuska ta ce, "Tashi ki biyo bayana." Ba musu na tashi na bi ta tamkar wasu akala da raƙumi har muka kai wata ƙofa. Shiga ta yi, nima na bi bayanta. Falo ne mai kyau wanda ke ɗauke da set ɗin kujeru ash and black. Komai na falon haka kalar yake. Komai a jere da tsari. Baki na saki kawai ina bin ko'ina da kallo kamar wata wawiya. Nan shine inda zaki zauna. Daga haka kuma ta jani muka shiga bedroom, wanda ko toilet ɗin kaɗai abin kallo ne. Muka dawo ta sake nuna min wai inda kicin yake. Duk a cikin wannan ɗan madaidaicin fat ɗin. Komai yayi kyau ba ƙarya. Bayan ta gama nuna min, ta jani toilet ta shiga koya min yadda zan yi amfani da komai na banɗakin. Bayan mun gama muka koma kicin, nan ma ta nuna min. Muka dawo falo ta nuna yadda ake kunna TV da AC da sauransu. Daga haka ta ce min za ta je ta dawo. Kan kujera na zauna tare da ƙurawa TV ido ina kallo. A raina ina mamaki, wai yau ni ce a nan a gaban wannan tangamemiyar TV. Wai a ce wai a ƙarƙashin iko na take. Allah mai yanda ya so. Nan na ƙaraci zamana, daga ƙarshe na duba agogon da ke manne a bangon falon. Nan na gane cewa lokacin azahar yayi. Lokacin la'asar yayi, gashi ko azahar ban yi ba. Da sauri na wuce ban ɗaki. Dama can na saba amfani da irin sa irin gidajen su maman Khadija. Ban sa wata wahala ba. Na alwala na zo na tayar da sallah, na gabatar da sallolina. Bayan na gama na sake komawa falon na ci gaba da kallo har magariba. Bayan na idar da sallar magariba ne sai matar ta ɗazu ta sake dawowa. Hannayenta ɗauke da abubuwan abinci. Sai wata matar a bayanta sanye da kalar uniform ɗin jikinta. Murmushi na saka mata kamar yadda ita ma na ga ta min. Ta ce min sannu, ni ma sannu na mayar mata. Tare da kafe ta da ido ina jira in ji me kuma za ta ce min. Wannan abincin dinner ɗinki ne, wannan kuma kayan amfani ne. Yanzu zan nuna miki yadda za ki yi amfani da kowane abu. Ni dai babu abin da nake sai binta da kallo. Kaya ne tun daga na sanyawa zuwa kayan gyaran jiki, mayuka da na gyaran gashi da takalmi da sauransu. Komai sai da ta yi min bayanin shi ɗaya bayan ɗaya. Daga ƙarshe ta ce min duk abin da ban gane ba na riƙa tambayar ta, don kada a samu matsala. Ni ko a raina na tambayi kaina na ce, matsala? Wace irin matsala? Ganin bani da amsar ta yasa na sake mayar da hankali na ga kallon ta yayin da ta ci gaba da min bayani. Komai da aka kawo mini mai kyau ne. Kayan ne dai na gansu wani iri, domin ni kayan ba su daidai da tsari na ba. Gabaki ɗaya kaya daga riga da wando sai riga da siket sai kuma abaya sun kai shida. To su kaɗai ne nake jin a raina cewa zan iya sawa. Amma su kan waɗancan haram shan giya a gidan malam. Mamaki na babu atamfa ko kala ɗaya a ciki. Da daddare ma haka na kwanta a kan gadon tare da janyo bargo na rufe jikina saboda sanyin AC da ke ratsa ni. Sati ɗaya na kwashe a gidan ba tare da na sake sanya Hajiya Hanifa a idona ba. Wannan matar da a yanzu na saba da ita, Nafisa, ita ce kaɗai nake gani. Ta dage sosai wajen koyar da ni abubuwa waɗanda tun na nisa sosai a iya wasu abubuwan. Wasu kuma sai dai a hankali. Ni kaina idan na kalli kaina a madubi nakan yarda da cewa jikina ya canja sosai. Ba kamar yadda na zo ba. Tsabar hutu da cin kayan daɗi iri-iri. Ko gashin kaina ban san cewa ina da dogon gashi sosai ba. Mai santsi sai yanzu da yake shan gyara a wurin Anty Nafisat. Domin haka ta ce na riƙa kiranta. A kwana na 8 ne ina zaune bayan na gama sallah azahar ina tunanin su mama.
Sai ga Anti Nafisa ta shigo ta ce min in shirya mu tafi. Madan tana nema na. Lokaci guda nurin fuska ta ya ɓace tare da jin wani irin faɗuwar gaba. Na karanto addu'o'i a zuciyata. Dama na yi wanka, wata baya ce maroon kala. Na ɗauko na saka tare da ɗaura ɗan kwalin. Na sake zura hijab a kai. Na ƙarasa wajen Anti Nafisa. Wani falo ne na daban mai faɗin gaske ta nuna min yayin da ta juya daga bakin ƙofa ta koma abinta. Sai da na tsaya na gama kallo. Sannan na sallama. Ganin ta yau tare da wani wanda da alama mijinta ne yasa na tsaya tun daga nesa. Na tsuguna a ƙasa. Gabana sai na tsananta faɗuwa yake tamkar wadda za a yanka naman jikinta. Na jima tsuguna a wurin yayin da suka yi tamkar ba su ganni ba. Suna ta magana su ƙasa-ƙasa. Sai daga baya ta ce, "Faruk, ita ce wannan." Sai kuma ta kalle ni ta ce, "Kin ga kallo nan, tashi tsaye ya ganki." Miƙewa ne tsaye tare da kallon inda yake zaune, kamar yadda ta umarce ni. Sai dai da ƙasƙantaccen kallon da na ga ya fara bina da shi ne yasa na ji jikina ya sanyi. Kallo ne wanda har in koma ga Allah ba zan manta shi ba, duk da cewa ban san manufarsa ba, wanda har cikin raina na ji na muzanta kuma na kunyanta. Cike da izgili ya zara ido ya kalla Hanifa ya ce, "Me haka? Gaskiya a'a, ba zai yiwu ba Hanifa, kalle ta fa, wannan tsuntsuwar me za ta iya? Daga ganin wannan ma abinci bai wadaci jikinta ba, saboda haka gaskiya ba za ta iya ɗaukan min bebi ba." Da sauri Hanifa ta ce, "Haba Faruk, kan me haka? Kai ka ce na fara yin shirye-shiryen nan, da shawarar Dr. Nicholas nake amfani, da kuma abubuwan da ya gaya min, abincin da take ci masu gina jiki ne, kuma baby zai iya zama. Me kake so ka ce ne? Tare fa za mu tafi da yarinyar nan, za a kula da ita sosai." Girgiza kanshi ya tare da kallon Hanifa ya ce, "Hanifa, har yanzu kina ganin cewa akan daidai kike ko?" Cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "100% love. Insha Allahu komai zai tafi daidai fiye da yadda kake zato." Taɓe baki ya tare da sake kallo na a karo na biyu tun daga ƙasa har sama, sannan ya ce, "Tun da har kin ce hakan ya yi miki, shikenan. Za ki iya ce mata ta tafi. Ki tafi." Abin da nake ji kenan ta faɗa. Hakan ya sa na juya na fice, zuciyata na wani tuƙuƙin baƙin ciki. Wai shin me masu kuɗi suka ɗauki kansu ne a duniyan nan? Ba fa sayata suka yi ba, ballantana su ce yanda suka ga dama za su yi da ni. Ji wani kallon wulaƙanci da yake min tamkar an tilasta shi dole sai ya kalle ni. Banza a banza kawai. Idan kuna takamar kuɗi, ya Allah ba ruwan shi da wannan. Ba ruwan shi da wannan, da zukata yake aiki, ba jiki ba. Na ja tsaki, wai har da kira na tsuntsuwa, tsabar yare na halitta Allah. Ko me marabar matarsa da ni oho, dan ita ma na ga ba wani jikin a zuwa gani ne da ita ba. Ita kuma wannan matar bana tunanin ma cewa ta san sunana, domin ko da wasa ban taɓa jin ta kira ni ba, tsabar wulaƙanci. Ni sai a yau ne baƙin cikin rashin jin yaren Nasara da bana ji, kuma bana iya mayarwa. Ɗan abin da nake ji da wanda nake iya mayarwa ɗin ban ji sun yi ko ɗaya ba, ballantana in ce na fahimta. Domin da ina ji na san tabbas zan fahimci ina suka dosa, me suke magana a kai. Kuma ai ban tilasta ta ba, ita ce ta zaɓe ni. Idan ban musu ba su mayar da ni gidan mama mana. Tsaki na ja, sai kuma a raina na ce, ko ma dai me, ni dai buƙata ta ta biya tunda har mama ta samu lafiya. Ai shikenan. Maimakon in gani na ɓulla ƙofa ta, kawai gani na ne wani wuri na daban. Cikin ruɗewa na fara zara ido, na rasa ina zan nufa. Ga shegun mutanen har masu aikin wai turanci suke yi, tsabar kinibibi da sanabe. Domin duk wacce na ga za su yi magana da Anti Nafisat da turanci suke yi. So ni ba halin in tambayi wani. Ina nan tsaye kamar an dasa ice, sai ga Anti Nafisat tana faɗin, "Bayya, ina zaki je ne? Kin sa ni sai faman neman ki nake yi." Dariya ne kamar wata sakarya na ce, "Wallahi Anti Nafisat, manta hanyar nai. Kawai sai na tsinci kaina a nan." "Ayya, sorry. To yanzu biyo ni mu je." Babban kicin ne ta jani wanda tunda nake ban taɓa ganin kicin irin shi ba.
Komai an shirya shi bisa tsari gwanin burgewa. Waigowa ce ta kalle ta ce, "Me kike so ki ci yanzu?" Cikin mamaki na ce, "Ai ban jima da cin abinci ba, ko kin manta?" Girgiza kai ta ce, "Ban manta ba, Hajiya ce ta ce ki riƙa cin abinci lokaci bayan lokaci. Dole sai kina ba dole sai kina jin yunwa ba." Cikin rashin fahimtar zancen nata na ce, "Ba na jin yunwa, amma ki bani madaran nan mai daɗi irin ta ranan nan. Ki haɗa min da naman kaza dafaffe." Ok, to mu je raka ki, kada ki ƙara manta hanyar yanzun ma. Yanzun nan zan kawo miki. Kin ji ko? Hanifa kuwa bayan fitar Bahiya zauna a kan cinyarsa. Ta sa hannu tana taɓa sumashi wacce ta sha gyara sosai tana murmushi. Ta ce, "Ba lalle suna samun abinci mai gina jiki yanda ya kamata ba. But mu a nan za mu iya bata. Nafisa tana kulawa da ita sosai. Sannan kuma wani gefen halittar jikinta ne haka. Kada ka damu, gobe insha Allahu za mu je asibiti tare. Za a ƙara duba ta. Idan an gama screening ɗinta sai mu wuce kawai. Nan da lokaci kaɗan za ka zama baba." Kallonta ya ce, "Hanifa, ya za mu yi da su Daddy, ya za mu yi da Madina?" Murmushi ce ta ce, "Wannan duk mai sauƙi ne. Kawai surprise za mu ba su. Dama can shekara 2 baya mamma ta taɓa tambaya ta cewa har yanzu bata samu jika ba. Na ce mata sai lokaci ya yi. To har yanzu bata sake tambaya ta ba. Kuma wannan plan ɗin zai tafi daidai tunda ya zama secret ne a tare da mu. Sai mu kira su mu faɗa musu cewa na haihu, ita kuma sai tafiyarta. Har ma da ita kaka sai mu gaya mata." Gyaɗa kanshi ya tare da ɗaga ta daga kan cinyar shi ya miƙe tsaye ce, "Shikenan. Ina da meeting gobe da safe, so zan je mu tattauna da Mahid." Wani faduwar gaba ta ji wanda bata san dalili ba saboda kawai ta ji ya kira sunan Mahid. Da sauri ta ce, "Tsaya." Tsayawa yayi. Kai tsaye ta ce, kai tsaye ce, "Me?" Ta ce, "Don Allah ka rufe wannan, sirri ne a tsakaninmu." Ɗan jim ya kaɗan sai kuma ya gyaɗa kai ya ce, "Shikenan." Tana ganin ficewarsa ta koma da baskan kujera ta zauna tare da sauke wannan nauyin ajiyar zuciya. Tana girgiza kai. A ranta tana faɗin, "Na tsani wannan mutumin. Tsana ta sosai. Yana shiga abin da babu ruwan shi. Ya kamata ya ƙyale mu rayuwar mu yanda muke so, amma sai shiga tsakanin mu yake. Duk abin da na faɗa mijina yarda yake, bai taɓa fushi da ni ba. But daga lokacin da ya fara zama da kai sai ka shiga canja shi. A hankali ya fara dawowa mijin Bahaushiya. Ya fara yi min magana cikin ihu da nuna shi ne gaba da ni. Ba ni da wani right. Na yi alƙawari Mahid sai na ɗauke shi ga baki ɗaya daga ƙasar nan. Ka daina ganin sama." Sai kuma ta ja guntun tsaki tana ƙara tuna yanda yanzu Faruk ya canja baki ɗaya. Komai nasa ya dawo na ganin laifi. Gashi yanzu zance ɗaya biyu bai da wani zance sai na haihuwa. Ta ya za ta iya yafe wa Mahid da Madina? A yanzu ta gama yarda a duniya ba ta da wasu maƙiya da suka wuce mutum biyun nan, Mahid da ita kakar tasa Madina. Ni kuwa zaune nake na baje ina kwasar wainar ƙwai da shayi mai bala'in kauri, ga dankalin Turawa daban, ga farfesun kayan ciki sai tashin ƙamshi yake. A gaskiya ina jin daɗin rayuwar da nake ciki a yanzu. Amma da zarar na tuna da kalan masu gidan sai in ji komai ya fita kaina. Sallama Anty Nafisa ta shigo tare da saka min murmushi ta ce, "Sannu Bahiya, idan kika gama ki shirya za ku fita da Hajiya." Cikin damuwa na ce, "Ina za mu je kuma?" Anty Nafisa ta ce, "Ban sani ba." "To tare da ke za mu tafi ko?" Girgiza kanta ta ce, "A'a, ki shirya, tana jiran ki, kar ki ɓata mata lokaci." Cikin zaƙuwa na ce, "Anty Nafisa, dan Allah ko za ki koya min Turanci ni ma in riƙa ji. Ina mayarwa kamar ku." Dariya ce ta ce, "Kai Bahiya, kina nufin baki iya Turanci ba? Ina kika yi makaranta?" Taɓe baki ne na ce, "A garinmu na da Zamfara. Gwamnati ne kuma kin san karatun can sai a hankali, ba kamar na nan ba ne. Sannan gashi na shiga SS3 ba daɗewa muka da nan. Nan ɗin kuma ban ci gaba ba." "Ok, idan mun samu lokaci zan riƙa koyar da ke. Zan riƙa koyar da ke ta baki da kuma ta rubutu." Cikin jin daɗin maganar ta ne mata godiya sannan ta juya ta tafi. Ina jin daɗin Anty Nafisa da gidan nan, ban san matsayinta ba.
Amma tana da kirki sosai. Miƙewa ne domin abincin gabaki ɗaya ji ne ya fitar min aka. Amma kuma sai da na ci naman tukun. Sannan na tashi domin ni a gaskiya ina son nama, so kuwa ba na wasa ba.